Shafinmu na yau naka ne mai sauraron mu a kullum, Tasiu Abdu. Da fatan kana tare da mu kamar koyaushe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rai dai kashi na shida. Murmushi kawai Safa ta ci gaba da yi ganin dukkaninsu sun shiga mamaki. Amma ta ce, "Da gaske Safa, rashin sani. Kullum catalog ɗin Huzara na yawo a tsakanin falukan gidan nan. Wallahi ban lura ba gaba ɗaya sai da kika faɗa, Hanifa." Ya Fatima ta ce, "Safa, dukkan mu fans ɗinki ne. Anti Rabi aminiyar kanwar Amma ce, wadda ta dawo family ma yanzu. Dukkaninmu ba mu da fashion house ɗin da muke zuwa bayan nata. Kuma kin san me? Last time da muka haɗu ma sai da muka yi zance ki yadda kika samu karɓuwa. Ta ce wa innan Safa dresses ɗin ba a taɓa releasing abin da ya kasuwa irinsu ba. Kuma ta ce tana jin daɗin aiki da ke. Kai, congrats." Ta sake miƙo wa Safa hannu. Ita dai kawai blushing take, ta rasa yadda za ta yi da waɗannan mutane da irin kirkinsu da karamcinsu. Bayan da bata yi basu barta ta tafi. Amma ta ce sai ta yi sallah ta yi dinner tare da su, sannan za ta sa direba ya kai ta. Babu yadda ta iya, Amma ta rushe mata plan ɗinta. Dan da niyyar minti 20 ta shigo gidan, idan ma ta samu karɓuwa mai kyau kenan, bata san haka za ta same su ba. Wannan kana a ɗakin Amma ta yi sallar. Wani hamshakin ɗaki kamar na Queen Elizabeth. Komai cikin tsari da nagartacciyar tsafta yake. Ta idar kenan wayarta ta soma ringing. Ta shafa addu'a ta buɗe jakarta ta ɗauko. Sai ta ga sunan Isan, ‘yar Dr. Amina. Cikin fara'a ta amsa ta yi mata sallama sannan suka gaisa. "Gaskiya Safa, gangancinki ya wuce hankali. Yanzu dama haka kike idan zaki fita? Ki kulle yarinya ita kaɗai a cikin gida ki tafi unguwa? To ita za ta kula da gidan ko gidan ne zai kula da ita? Idan wani emergency din ya taso fa, ciwo ko gobara ko home accident, taimakon wa za ta nema?" Tuna hankalin Safa ya tashi, ta katse Isan cikin fargaba ta ce, "Dan Allah Isan, me ya faru? Wani abin ne ya same ta? Gaya min dan Allah." Cikin ɓacin rai Isan ta ce, "Lafiyar ta kalau. Zan je ABU Zaria ne gobe, muka yi waya da yaya. Sai ta ce na biyo na tafi da ita dan akwai ragowar tests ɗin da za a yi mata a asibiti. Na zo ina ta bugu tana ta faman waye waye, sai da ta gane ni ce sannan ta buɗe. Raina ya ɓaci sosai Safa. Haka ta ce mu duk lokacin da zaki fita haka kike barinta a cikin gida. Me amfanin makwabta idan ba za ki fita tare da ita ba? Wace iriyar kasada ce wannan dan Allah?" A jiya zuciya Safa ta sauke, dan tun jiya take fama da wani irin faduwar gaba da tsoro. Haka kawai, duk da takan yi lokaci lokaci, amma this time jikinta har wani sanyi yake mata. Ta gode wa Allah da wani abu bai faru da Hibban ba. Amma kuma ba a sa ranta za ta bar Isan da Hibban su tafi Zaria ba, saboda wani dalili nata na ƙashin kanta. Game da Isan ba ta da matsala ko ɗaya, dan ta san yadda za ta kula da Hibba, haka Isan za ta kula da ita. Abin da yake damunta dai shine ba ta son kowa ya fita da Hibba waje idan ba ita kanta ba. Tana jin tsoro sosai. Da haka ta ji faduwar gabanta ta ƙaru. A sanyaye suka yi sallama da Isan, tana ta tsokana ta wayar ta ƙwace Hibba. Da yi murmushi kawai ta ajiye wayar, sannan ta tashi ta naɗe kayan sallar. Bayan ta idar da sallah Amma ta shigo, ta sako Safa a gaba zuwa makeken dining ɗinsa da ke falon ƙasa, kowa ya hallara. Abi ne a headset yana amsa waya. Daga gefen damansa Hamma ne, ɗaya gefen kuma ya Fatima ce. Sauran gefe da gefen Aiman da Hanifa, da cikin annashuwa da walwala. Amma ta ja mata kujera kusa da Hanifa ta zauna cikin jin nauyi. Sannan Hanifa ta miƙe ta shiga serving kowa cike da farin cikin kasancewarsa tare. Sai da Abi ya sauke waya daga kunnensa, sannan Amma ta ce, "Ba zai zo ba ko?" Murmushi Abi ya ce, "Ana so ana kaiwa kasuwa. To kwantar da hankalinki, yana kan hanya." Amma ta yi wata fuska irin bata damu ba ɗin nan. Bayan ranta fal yake da damuwar rashin zuwan nasa. Gabaki ɗansu suka yi wa Amma dariya don kowa ya gano ɓoyayyar soyayya take wa Khalifa. Amma kullum dojewa take wa bata damu da shi ba, saboda ya nuna ya fi son Abi a kanta. Kuma dama tun yana yaro ba sa shiri saboda saka mata 'ya'ya kuka da yake yi. Ita dai Safa da ƙyar ta yi cokali 5 na biryani rice ɗin da aka zuba mata da farfesun kaza, ta tsame hannunta ta sha ruwa sannan ta miƙe. Gabanta na ci gaba da faɗuwa da bata san dalili ba. "Amma zan tafi, na gode da karramawa, Allah ya saka da alkhairi." Amma ta ce, "Wannan sauri Safa ban san na menene ba, dan Allah ki bari mu ƙarasa mana." Abi ya gyaran murya ya ce, "Jamila, ku ƙyale baiwa Allah nan ta tafi mana. Kuka san uzurinta? Kira Ali ya zo ya kai ta gida." Mina ce ta cafe da cewa, "Abi, she left her baby at home. Za ta yi kuka idan bata ganta ba." Mamaki ya kama iyalan gidan gabaki ɗaya dan babu wanda ya tunanin Safa na da aure har da wata ‘ya. Ita kuma surutun Mina ne ya bata mamaki da kuma haushi a lokaci ɗaya. Hanifa ce ta katse shirin da cewa, "Dama kina da baby amma kika kito mana da ita mu ganta Safa, kin kyauta." Amma ta ce, "Safa, amma baki kyauta ba gaskiya. Ko labarin ta baki bamu ba, ya sunanta? Ba za ta yi kuka ba da kika barta a gida?" Kamar Safa za ta fashe da kuka take ji, tana da na sanin zuwanta wannan gida, a sanyaye ta ce, "Ai ta girma amma, za ta iya kula da kanta. Shekarar ta nawa?" 10. Wani mamaki ya sake kashe su.
Amma za ta sake magana Abi ya ɗaga mata hannu, don ya lura da yanayin Safar ba ta jin daɗin tambayoyin. Ku ƙyale ta ta tafi gida mana, Jamila. Wannan unending questions ɗin da kuke mata, idan ta dawo ta rana sai ku yi mata. Da wannan Abi ya samar wa Safa sawaba, suka tashi don raka ta. Tare suna ta yi wa Abi sallama tare da godiya. Sannan ta yi wa Siya Fatima sallama su ma. Suka yi mata fatan isa gida lafiya, ta wuce cikin sauri. Amma ta biyo ta da katuwar jakar kwali ta Marks and Spencer, suka fito zuwa barandar gidan. Da yadda Amma ta yi da ita akan ta karɓa ta ki. Amma please, idan kuna so alaƙar mu ta yi nisa, kada ku ce za ku bani gifts. I'm sorry Amma, amma bana karɓan kyauta. A ƙarshe dai Amma ta hakura tana jinjina irin wannan hali na Safa. Sai ta sake mata godiya, sannan ta shiga rarrashin Mina, wadda ta tubure lalle sai ta bi su Ali sun kai Safa gida. Da ta ga babu yadda za ta yi da ita sai ta ce, "Mu je da gaya Godiya ta fito, ku je ku raka ta sai ku dawo." Da wannan ta kama hannunta suka koma ciki. Safa na nan tsaye tana jiran su. Bata fi minti 2 ba ta ji shigowar mota daga can gate ɗin farko. Ta ciro wayarta a jaka tana duba time. Bata san me yasa gabanta yake faɗuwa irin haka ba. Bata san me yake faruwa da ita ba. Wani irin sassanyen kamshi ne ya dinga biyo iskar da take shawagi a filin, yana haɗewa da iskar furannin da ke wajen, yana bayar da wani launin kamshi mai rikita tunani. Sai kuma ta ci takun takalmi cikin sassarfa, da haka ta daga idonta don ganin wanda ke tahowa, duk da babu wadataccen haske a gurin. Dan fitilun gurin duka jajaye ne da shuɗaye. Dogon mutum ne mai jiki wanda za a iya kira da giant, baki sosai amma kuma kyakkyawa. Ba kuma kyan ne mai mugun yawa ba. Tsaba kwarjini ne ya ƙara wa kyan armashi, ya bashi wani irin kamala ta musamman. Yana kusantowa tana ƙara ganin kamannin Abi a tare da shi. Sak-sak kamar abu ɗaya. Bambancinsu da Abi kawai fara'a da sakin fuska da walwala, da fuskar Abi ta fi tashi. Sanye yake cikin wata iriyar shadda Sheraton, parasol, ɗinkin babu zare ko ɗaya a jiki. Babu aiki. Sai wani irin designer buttons da cufflinks ɗin boss. Baƙaƙe sai walwali suke. Kanshi babu hula, amma san baya tara gashi mai yawa. Sai saje wanda da gani ka san ya ci kuɗin tsadaddun mayuka. Yanda mata suke conditioning da moisturizing da oiling kansu, haka shi ma yake ɓata lokaci akan wannan gashin fuskar tashi. And it's worth it. Kuma alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Don ko yankewa yayi ya ce zai siyar, to za a samu masu siya su leƙa a tasa fuskar da gudu. Ga ƙanshin sinima na St. Lawrence da ya manne mishi kamar dan shi aka yi turaren. Sai dai ranar da yake jin nishaɗi ya ƙara da wata kalar, ko kuma idan yana so ya ɓadda kama ya shiga wani wajen. But wannan sinima ɗin dai shine signature ɗinsa. Ƙafar shi ma slippers ne na zallar fata sababbin shigowa, kuma 'yan Najeriya na Laura Ahman. Hatta faratan ƙafar shi da na hannu ƙyalli suke yi saboda kulawa da suke samu da gata. Safa dai wani irin chemistry formula mai tsauri kwakwalwarta take sarrafawa. Tana so ta tuno mata wani abu game da wannan halitta, shekaru masu yawa da suka shuɗe, amma kuma ta gagara lissafin a sakamakon gabato ta da yake yi cikin sauri. Yana cilla kafa, hannunsa riƙe da jakar kwalin Huzzara har guda biyu. Ita dai Safa kamar an kafe ta a wajen an tsotse mata jini. Har yanzu dai tana wajen da take raɓe da jikin wata fila, wadda take riƙe da ginin gaban gidan. Kamar an ce ɗago kai ka juyo damanka, sai kawai gani tai sun haɗa ido. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. No, wannan mafarki ne. Dan dai ba za ta taɓa ƙaryata cewa wanda take gani a gabanta ba shi ba ne. Idan ta manta komai nashi, ba za ta taɓa manta wa'annan kwalakwalan idanuwan nasa ba, wanda a wancan lokacin suka rinjayi fuskar shi, suka mai da shi kamar wani dodo. Siranta shi a lokacin har ta yi masa yawa yayi wani doro saboda tsayinsa. Wai shine yau ya lafta wannan girman kamar basamude. Tabbas babu ƙarya, babu kuskure, babu tantama. Idanuwanta Abdulhakim suke gane mata bayan shekaru 10 har da ɗoriya. Wani mugun shock ne ta ji ya kama ta lokacin da yake ƙare mata kallo, da yanayin da ta kasa fahimta cewa so yake gano ta ne ko kuwa so yake tuna inda ya santa, ko kuma kallon baƙo da bai taɓa sani ba yake yi mata. Kallon mutunci ne ko na tuhuma ko na zargi ko kuwa na mamaki ne don rashin sanin wace ce. Bata sani ba. Tsayawa ya kamar gunki yana kallon ta from head to toe. Kallo mara wata kwakwara fassara balle a bashi suna. Dama tun can shi mutum ne da baka iya gane kansa, wato shi mutum ne wanda baka iya karanta shi kai tsaye, baka taɓa gane abin da yake kan fuskarsa. Yanzu zai wani abin, kana fassarawa zai sake yin wani abin wanda zai sa ka karyata wancan fassarar ta farko. Gashi ba mai magana ba ne ballantana bakinsa ya fassara expression ɗinsa. Mintuna 5 science ɗin ruhi da ƙwaƙwalwa da zuciya na aiki, kafin lokaci ɗaya ya ɗauke idonsa daga kanta, ya mayar kan ƙofar shiga. Ya wuce direct cikin takun da yake yi kafin ya tsaya kallonta. Kuma ko da wasa bai waiwayo ba, balle ya nuna abin da ya gani ya yi tasiri a tare da shi. Ko in kula kenan. Sai da ya murɗa handle ɗin ƙofa ya shiga, sannan Safa ta sauke wata zazzafar ajiyar zuciya mai raɗaɗi. Abdulhakim ne. Tabbas babu tantama kuma ta yi imanin bai gane ta ba. Bai kawo ta cikin ransa ba, balle ya ambato sunanta a ransa. Kila ganinta a wajen ne sanya shi tunanin wace ce ita, kuma daga ina take. Ko a daɗin ta san shi ba shiga sabgar mutane yake ba. Baya magana da wanda bai shafe shi ba.
Amma bata yi tunanin ko sannu ba za ta samu ba bayan kallon iko daga darar da ya gama yi mata. Kai tsaye yake mata wani irin kallo ba tare da kunya ko kawaici ko tsoro ba ko kuma fargaba. Wasu matsiyatan hawaye masu raɗaɗi ne suka ciko idanuwanta. Zuciyarta ta wani dagule da ɓacin ran da ta daɗe bata ji irinsa ba. Tana cikin wannan hali Godiya ta fito ta rusuna gabanta ta ce, "Antin Mina, yallaɓai Khalifa ya hana Mina rakiyar. Amma ta ce na miki sallama, sun gode." Wani abu ta haɗiye a makoshinta wanda ya tokare maganarta, da haka ta ɗaga Godiya kai kawai. Suka jera har zuwa inda Malam Ali ya fakin. Da sauri ya buɗe mata ta shiga gidan baya, ranta na suya. Gaisuwa Alin ma da hannu ta amsa. Da ƙyar ta iya buɗe baki tana masa kwatancen inda zai kai ta. Sannan ta kwanta a jikin seat ɗin motar tana hawaye masu masifar zafi. Da sallama ya shiga cikin falon, idanuwansa akan Abi da ke setin shigowar. Dukkaninsu suka sakar wa juna murmushi lokaci ɗaya. Kowannensu idan ya ga ɗan uwansa ji yake wata damuwa da wani baƙin ciki duk ya yaye masa. Tsakanin Abi da Khalifa soyayya ce kala-kala wacce aka cure ta guri ɗaya. Soyayyar uba da ɗa, ta aboki da aboki, ta amini da amini, ta yaya da ƙaninsa, ta abokin hulɗar kasuwanci. Cikin nutsuwa isa kujerar da Abi yake, ya rungume shi kamar yadda ya saba, sannan ya kwantar da kansa a jikinsa, yana jin wata iriyar nutsuwa mara algus. Sun kai kusan minti 3 Abi na buga bayansa, kafin ya ɗago sannan ya rusuna ya ga yadda Amma cikin ladabi. Ta limshe ido ta buɗe tana mai godiya da alfaharin kasancewa wannan halitta tsatso daga jikinta. Wani lokacin takan yi mamaki idan tana kallon Khalifa, wai kuma a ce ita ce ta haife shi. Akwai pride da honor a cikin wannan kyautar Allah. Wata ɓoyayyar soyayya take masa mai wahala da hana sukuni. Bayan ta amsa gaisuwa ya kama hannunta ya yi kissing. Sannan ya wuce ya zauna akan kujerar da Hamma ya tura masa ta gefensa. Alamar nan yake so ya zauna. Sai da suka yi musabaha suka rungume juna, sannan Khalifa ya zauna. Yau kam an ci sa'a dan da kanshi ya kalli ya Fatima ya ce, "Pick for nothing sister, kin wani lafiya?" Kwaɗa masa harara ta ce, "Duk da haka dai ba za ka taɓa samun ‘yar uwa kamata ba. Kai ma ka zo lafiya?" Zai amsa Hanifa ta ce, "But I'm your favorite ko ya Khalifa? Za ka taɓa samun ‘yar uwa kamata?" Murmushin da yake yi aƙalla sati-sati ko wata-wata ya yi, jirarren haƙoransa suka bayyana ya ce, "Ƙyale ta, she's as important as letter R in the word letter." Aka kwashe da dariya, ya Fatima ta kalli Khalifa cikin fushi ta ce, "Haka ka tsane ni, Khalifa?" Girgiza kai yana zuba juice cikin cup ya ce, "Ke ba kya ganewa. Will the word letter ever be the same without letter R?" Ta girgiza kai, ya ce, "Idan aka cire letter R, me zai faru da word ɗin?" Ta yi murmushi ta ce, "Za ta koma late, wato marigayi." Ya girgiza kai ya ce, "To irin muhimmancin ki ga Khalifa kenan ya Fatima. Rayuwar da babu ke a ciki ba ta da ma'ana." Gaba ɗaya wajen ya kaude da tafi da dariya. Hanifa ta ɓata fuska ta ce, "Ya Khalifa, kenan ta fi ni muhimmanci?" Sosa kai ya ce, "To ke bari in gaya miki naki matsayin. Idan aka cire letter L cikin word ɗin letter, me za ta bayar?" Hanifa ta daga kai tana tunani a hankali ta ce, "Ata. It doesn't make any meaning ya Khalifa." Ya girgiza kai ya ce, "To rayuwar da babu ke a cikinta ba ta da wata ma'ana." Sai ihu da dariya. Abi da Amma duk murna ta cika su, ganin yau Khalifa ya sake a cikin 'yan uwansa yana ta wasa da dariya. Ayman ne gyara zama shi ma ya ce, "To ni kuma fa ya Khalifa, menene ni a cikin word ɗin letter?" Khalifa zai bashi amsa kenan Godiya ta fito daga kicin riƙe da hannun Mina da ɗan hijab ɗinta. Tana ganin Khalifa ta saki hannun Godiya ta taho da sauri tana cewa, "Dada!" Cikin murmushi ya buɗe mata hannuwansa, ta shige ya rungume ta cike da ƙauna, sannan ya sake ta yana kallon ta. Tuni ta fahimci yaran, sai ta tsuguna ta ce, "Dada, ina wuni?" Ya amsa yana murmushi, sannan ta miƙe da sauri za ta fita. "Ina za ki je?" Ya tambaye ta. A ɗan tsorace ta ce, "Anti na za mu kai gida ni da Ali direba da Godiya." Haɗe fuska ya ce, "Me na gaya miki ran nan?" Idanuwanta cike da hawaye ta ce, "Ka ce na daina zuwa ko ina." Ya ce, "Very good, dawo ki zauna. Gobe zan fita da ke da kaina." A maimakon ta yi kukan hana ta rakiyar Safa da yayi, sai ta so matsallan murna zai fita da ita unguwa, abin da baya faruwa a tsakaninsu. Tana matuƙar ƙaunar Khalifa amma ya ƙi bata damar da za ta saba da shi irin yadda take so. Da haka koya ya saka mata fuska ta dinga murna kenan. Amma ce ta yi murmushin jin daɗin wannan sabon Khalifan na yau. Ta ce Godiya ta je ta sallami Safa, ta amsa ta fita cikin ladabi. Bayan sun kammala cin abincin masallaci suka nufa, suka yi sallar isha'i, sannan suka dawo cikin falon suka zauna. Khalifa ya gyara zama ya ce, "Abi, tare da neman izinin ka zan musu bayani akan shawarar da muka yi da kai." Abi ya gyaɗa masa kai ya ce, "Go ahead." Suna isa Safa ta balle murfin motar ta fita bayan ta daure ta yi wa Ali sallama. Tana shiga gidan ta faɗa kan katifarta ta dinga rusa kuka kamar an aiko mata da mutuwa. Bata taɓa tunanin za a yi mata wani abu ta sake jin irin wannan ciwon ba. Bata yi tsammanin akwai wanda za ta sake damuwa da shi a rayuwarta ba bayan Hibba. Tun faruwar abubuwan da suka mayar da ita yanayin da take ciki, ta yi alkawarin cire zuciyarta daga kan soyayya ko kulawa ko yabawa ga wani namiji kowane iri ne a duniya.
Ashe ta manta bata cire Abdulhakim a cikin lissafin nata ba. Ko da yake bata taɓa tunanin cewa bayan girma da kima da daraja da mutuncin da yake da shi a idanta ba, akwai kuma soyayya. So irin wanda bata san cewa da akwai shi ba sai yau ɗin nan da ta gan shi. Kuma ba komai faɗo mata a rai ba, illa magana Ammi ta ƙarshe a gare ta. Ko bayan raina na bawa Abdulhakim ki har abada, kuma insha Allahu baki da miji bayan shi. Idan kika bijirewa auren shi ban yafe miki ba. Babu wulakanci tsakaninki da su, babu musu, babu gardama, in dai ba akan saba wa dokar Allah ba ne. Gaban ta yanke ya faɗi. Ko dai magagin mutuwa Ammi take ciki da ta faɗi wannan magana mai tsauri da hargitsa tunani. To idan ba haka ba, cewa Ammin yayi yana son ta? Ita dai banda kalamansa na ƙarshe a gare ta bai taɓa nuna mata wata alama ta kulawa mai tsanani gare ta ba. To sai dai ko lokacin da Ammin ta kwanta a asibiti, lokacin da yake sa ta ci abinci. Idan tsabar kulawa da sakin fuska da wasa da dariya da mutunci ne, ai Hamma ne ya dace da wannan matsayin mai girma ba Abdulhakim mai muzurai ba. To kuma idan ta yi la'akari da irin amincin da ya shiga tsakanin Ammanta da Abdulhakim ɗin, sai ta ji gabanta yana faɗuwa. Idan suka zauna su biyu a falo suna hira, da iya jin kunnenta ba ta iya jin me suke cewa, kuma ba su taɓa saka ta a cikin maganar tasu ba. Yanda Abdulhakim yake wa Amma ladabi, ko ita ba ta yi mata haka. Yawancin lokaci idan ta hana shi yin wani abu, sai ya kada baki ya ce, "Amma yanzu idan Madu ne zaki hana shi taimakon ki?" To a ina ya san Madu idan ba amince ta bashi labarinsu ba? Kai wannan al'amari da wuyar fahimta yake, kuma zuciyarta ba ta yi mata adalci ba. Ta ɗau alwashin za ta ɗaura ɗamarar yaƙi da wannan zuciyar tata mai shirin janyo mata jangon. Ina ita ina wani aure. Abin da ta zana ta yi masa manyan tambarin kansal a cikin rayuwarta. A tsarin rayuwarta babu aure. Ko da Ammin na raye ta san za ta goya mata baya akan wannan hukuncin nata. Sai yanzu mata tana cewa ita Ammin bata san wace ce ita ba kafin ta kulla wannan alƙawarin. Ashe kuwa dan ta tsallake bata da zunubin kin bin magana Ammi. Bata kasa wajen cikawa Ammi burikanta akan ta ba. Sai ta ji ta dan samu relief. Ta tashi ta shiga toilet sai wanka ta kwanta. Sai dai wannan tunani na sabon Abdulhakim ya ki fita daga zuciyarta. Idan za ta dafa Alkur'ani bakinsa ko kuɗinsa ko kuma gayansa ne ya ɗauki hankalinta ba. Dan tuna mata da wancan lange-lange Abdulhakim ɗin wanda Amma ba ta da kamarsa a wancan zamanin. Ya kuma tuno mata irin karamci da ƙauna da taimako da tallafin da suka baiwa rayuwarsu shi da ɗan uwansa Hamma. Ta tuna yadda suka dawo family a wancan lokacin. Kai, da ciwo dai sosai a ce wai Hamma da Abdulhakim ba su gane ta ba. Da ciwo, da akwai matuƙar ciwo. Ta sake fashewa da kuka mai tsanani, tunanin rayuwarta ya da mata sabo fil. Ko da aka ce bacci barawo ne, ita kam Safa san bai iya satar ta ba. Dan kwana ta yi tunkwar tana tunani da matsanancin kuka. Sai da ta ga ƙarfe 4 ta yi sannan ta tashi ta shiga bayi, ta yi alwala ta zo ta soma ibadarta kamar yadda ta saba a kowane dare. Gashi washe gari tana da fashion shoot na sabbin collection ɗin da kamfanin Huzzara ya fitar. Ga kanta na masifar ciwo, ga rashin bacci, ga damuwa, akan sallaya ta bacci ya ɗauke ta. Gaba ɗayansu nutsuwa suka yi suna sauraron wace magana ce Khalifa ya zo da ita mai muhimmanci haka. Wasu daga ciki na fatan Allah ya sa mata aure ya samu, dan ba su da burin da ya wuce wannan akan Khalifa. Shi kam sauke kansa yayi soma magana kamar haka. A cikin shekarun da na ɗauka ina aiki, na fahimci abubuwa masu yawa game da ƙasar nan, kuma na sami experience akan abubuwa da dama. Na kuma gano cewa idan har kana da gaskiya, ko kana son kamanta gaskiya da adalci, to kai da iyalanka kun zama abin farauta. Ba za a taɓa barinka ka kai labari ba, ko dai a halaka ka, ko a yi maka asarar wani daga cikin iyalanka, ko kuma a ɗaura maka baƙin fenti da sharrin da har ka mutu ba zai goge ba, ko ma a ɗauke ka a ɓatar da kai ga baki ɗaya. Ba tsoro nake ji ba, ba kuma shakka wani ko wata nake yi ba, komai girmansa, komai mulkinsa. Abu ɗaya ne zuciyata ba ta da ƙarfin da za ta iya ɗauka, shine ganin wani daga cikin makusantana na cikin ciwo ko damuwa ko tashin hankali. Alhaji Idris ɗan ƙasa hasabibin mutum ne mai hatsarin gaske. Kuma ba shi kaɗai ba, akwai ire-irensu masu yawa waɗanda 'ya'yansu suke aikata mugun laifuka. Iyayensu na amfani da dukiya da ƙarfi da hanyar da suke da ita a gwamnati, suna wanke su daga laifuffukan da suka yi. Idan har ina aikin lauya ba zan taɓa iya zuba ido in bari a cuci mara ƙarfi ba, bayan ina da hanyar da zan iya taimakonsa. Hakan kuma na nufin jefa rayuwata da iyalina cikin hatsarin gaske. A sabili da haka, na yanke shawarar ajiye aikina zuwa lokacin da wasu abubuwan za su daidaita. Cikin shock ga baki ɗayansu suka ɗago suna kallon shi da matuƙar mamaki da al'ajabi. A iya saninsu da Khalifa, bai taɓa yin gaba ya dawo baya ba, bai taɓa shiga wani abu tsoro ko fargaba sun fitar da shi ba, kuma bai taɓa ajiye wani abu saboda tsoron sharrinsa ba ko muguntarsa. Khalifa bai san kalmar tsoro ko shakka ko fargaba ba. Tun yana ƙarami yake da sha'awar wannan aiki na shari'a, kuma burin shi kullum ya ƙwato wa mara ƙarfi ƙarfinsa. Amma shi ne wai wannan ƴar ƙaramar karawar da suka yi da ɗan ƙasa zai razana shi, har ya ajiye aikinsa da ya sha wahalar karatunsa lokaci ɗaya? Kawai saboda an kai Mina hari a hanyar dawo wasu daga makaranta sau ɗaya? Kai, abin akwai al'ajabi da ban mamaki. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Kafin ne muku sai an jima ga wata 'yar sanarwa.
Duba da yadda ake bin labarin nan kamar baya muku daɗi yadda ya kamata. So za a yi ƙuri'a. Idan har kana so ko kina so mu ci gaba da karanta wannan labarin, to ka gaya mana ko ki gaya mana a comment section. Idan kuma so kuke a dakatar da labarin, to duk muna jiran mu ga feedback ɗinku a comment section. Sai an jima.